Buɗaɗɗiyar wasiƙa da ke ƙunshe da tambayoyin da ke buƙatar amsa dangane da abin ashen da ya faru a cikin daren Laraba 28 zakkuwa wayewar safiyar Alhamis 29 da watan Janairun shekara ta 2026 da ya gabata a cikin babban birnin Yamai, sakamakon wani harin ta'addanci da ƙungiyar ta'adda ta État Islamique ta ce ita ke da alhakin aiwatar da shi a cikin barikin sojojin sama da ake ce ma Base Aérienne Saint ta babban birnin Yamai, wanda bugu da ƙari a nan ne cibiya ta rundunar AES take. Har wa yau akwai wasu dakarun ƙasar Italiya da yawansu ya kai 350 da kuma sojojin haya na Wagner waɗanda suka rikide suka koma Afirka Corps mallakar ƙasar Rasha da ake kyautata zaton cewa yawansu ya kai 200. Amma duk da haka waɗannan 'yan ta'adda suka yi kutse cikin garin Yamai, suka kamo hanya tiriyan-tiriyan, kuma suka kutsa a cikin ita wannan cibiya ta Base Aérienne Saint. Washe garin wannan hari, namu ɗan mutanen Tukunus ya hito yana ta bambinkarin cewa ai akwai ƙasashen da suke da alhakin aiwatar da wannan aiki, inda ya zana shugabanni irin su Emmanuel Macron, Alassane Ouattara da kuma Patrice Talon. Sai gashi jim kaɗan ƙungiyar ta'adda ta État Islamique ta hito ta yi sanarwa, ta ce ita ke da alhakin aiwatar da wannan aiki. Sannan kuma wani abin asha, sai a jiya muka ga wasu hotuna da bidiyo suna yawo a saman shafukan sada zumunta na zamani, réseaux sociaux, wanda aka ce ita wannan ƙungiya ta wallafa su a cikin shafukanta na farfagandi. Amma duk da haka sai muka gani wasu da ke kiran kansu ƙwararre a fannin sadarwa sun hito suna ƙaryatawa, sun ce IA ne, intelligence artificielle, kuma tsohuwar bidiyo ce a cewarsu, sakamakon wani hari da aka kai wai a cikin makwabciya tarayyar Najeriya a shekarun 2018. Abin baya da wuya, bugun ganga da lauje. Tun da bidiyon IA ce, to ai yanzu c'est très simple, sai a yi abin da ake ce ma hujja ita ke yanke jayayya. Shekarar da aka murƙushe 'yan ta'adda da suka yi kuce cikin garin Tammu, sai ƙungiyoyin 'yan wasande da dai sauransu suka hito suna kururuwa, suna ƙarawa cewa ai an kashe mutane da yawa, har ma suka ga adadi, suka ce mutane sun kai wajen 150 ko ma fiye. Kaka aka yi? Sai ministan cikin gida Hamma Sule ya jagoranci tawagar 'yan jarida na kafofin watsa labarai na ciki da wajen ƙasa, suka je har wajen da ake haƙar zinariya can Tammu. Aka sake su ga hili, aka ce kowa ya je ya yi rahoto iya ran shi, ya ga abin da ya gani fi sabilillahi. Aka je aka tambayi sauran orpailleur kin, hadda shugaba na rundunar sojoji na wancan lokaci Salihu Modi yana cikin ita wannan tawaga. Mu ganau ne ba jiyau ba. Aka je aka iske orpailleur, aka yi musu tambayoyi, kaka suka gani, ina ne jirgi ya kashe mutanen da wanga ɗan musu wasan yanzu wanda ba ya iya magana saboda ya ci ya sha ya yi gangar kare, suka ce an kashe mutane. Burbura guda bakwai aka kilga. Shi kenan, har yanzu 'yan wasan dai bata hiddo rapport ba. Daga nan magana ta mutu kurmumus. A yi irin na wannan lokaci, c'est très simple, tunda an ce wagga bidiyon IA ce, sai a je cikin Base Saint, a je tare da 'yan jarida, a yi taron manema labarai, a yi bayani dalla-dalla, a gwada ma mutane cewa ƙarya ce, 'yan ta'adda ba su yi ɓanna ba, ba su yi kuce ba da dai sauransu. Sannan kuma kakin mutum ya ce IA ne, shin waɗannan jirage da ake gani cikin ita wannan bidiyo, su Aski da Air Ivoire, da wace ƙasa da wace ƙasa suke zuwa?
Shin aski yana zuwa Najeriya ko kuma 'yar Ivoire yana zuwa Najeriya, wane gari? Kuma sa'an nan sai su hiddo ita waccan tsohuwar bidiyo wadda suka ce ta Najeriya ce, shi kenan sai wuta ta mutu murhu. Amma kamata ya yi taron manema labarai, a yi visite guidée, tunda ai ita ba san in cikin Yamai take ba, cikin zone de trois frontières take ba, ballantana a ce a'a, sai risqué, ba a iya tahiya da mutane wurin, babu tsaro. To yanzu tunda an ce ba a yi komi ba, ana son a ɓoye ma mutane, a yi yawo da hankalinsu, sai shi ke na a zo a yi visite guidée, a gwada ma mutane, a ce komi lahiya ne, babu ɓannar da 'yan ta'adda suka yi, ba a kashe drone ko guda ba, babu jirgin da aka halba da dai sauransu. Shi kenan sai magana ta mutu. Waɗanda ke farfaganda suna cewa 'yan ta'adda sun yi ɓanna, shi kenan sai su ji kunya. Shin wai ƙungiyoyin ta'adda na État Islamique da kuma JNIM, a ina ne shugabanninsu suke zaune dangalgal suna aiwatar da ayyukansu na ta'addanci? Su kuma waɗannan shugabanni na waɗannan ƙungiyoyin ta'adda 'yan asalin ƙasar ina ne? An gana waɗan mutanen Tukunus ya hito yana ta bumbunkarin cewa ai ga waɗanda ke da alhakin aiwatar da wannan aiki, har ya danganta su da kalmar haushi, ya ce shi kuma za a yi yin ruri. To idan aka yi fashin baƙi na kalmar haushi, da me za a iya danganta ta? Sannan ita kuma kalmar ruri, da me za a danganta ta? Lokacin da ake aiwatar da shi wannan hari, wanda ta tabbata cewa ya yi sanadiyar salwantar rayuwar mutane da yawa, sannan kuma wasu sun jikkata, shi wanda ke da kalmar ruri yana ina ya ɓoye? Kasancewar sai da sojojin haya na Wagner suka hito suna ikirarin cewa in ba dan su ba da yaƙi ya ci mu an gama, saboda sun kwaɗi da babban murya cewa jami'an tsaro a FDS mu babu wanda ya motsa, har suka ga wasu kalmomi waɗanda ke tayar da hankalin al'umma, suka ce da dama daga cikinsu ya da makamai suka yi suka tsere. Su waɗanga dakarun ƙasar Italiya da yawansu ya kai 350. To a ce an kawo mana makamancin wannan hari na ta'addanci, shin ko don su kare kansu gar abin ya cin musu bai kamata a ce sun sha daga ba, ko kuma kaka al'amarin yake? Shin da wani irin salo gami da dabara Tchiani za a yi amfani da su ya yi ruri cikin ƙasashen uku? Hari za ya kai musu ko kuma a'a, za ya aiwatar da juyin mulki cikin ƙasashen uku? Shin kawo sojojin haya na Wagner shi ma yana nihin cewa Tchiani bai yarda da ƙoƙari da kuzarin jami'an tsaro a fita a cikin masu albarka har sai ya kawo sojojin haya na Wagner, duk da dai yana ɓoye su, yanzu ya hito ga hili ƙarara yana jinjina yana ƙarawa? A nan ma akwai buƙatar haske, tunda an ce ba a nan cibiya ta ba su san ina ba, har a cikin fadar shugaban ƙasa yana da sojojin haya na Wagner waɗanda ke ba shi kariya ta musamman. Shin su ma jefan Tchiani bai yarda da su ba? Wacce ce za mu ɗauka cikin maganganun Tchiani, kasancewar a kwanakin baya ya hito ya kuɗi da babban murya cewa ai shi ya san inda 'yan ta'adda suke cikin ƙasar mu ta Nijar, suna nan Parc W, yawansu ma ya kai 400, ana ba su horo na musamman. Tchiani ya taɓa cewa yana da masaniyar cewa an shigo da kwantinoni, ya ce ɗauke da mayya-mayyan makamai da kuma ƙanana. To a lokacin nan kaka aka yi na waɗan mutanen Takunus bai sa aka daƙile su aka kame su? Sannan abin da ke gaban mamaki, wai menene ake jira har yanzu ba a je cikin Parc W aka kai hari irin na musamman aka murƙushe su waɗannan 'yan ta'adda da Tchiani ya ce suna nan ciki tsatsage ana ba su horo, a kashe su ta tak ta tak? Har ila yau, menene matsayin Tchiani dangane da sasantawar da makwabciyar ƙasar mu ta Mali ta taɓa yi da ƙungiyoyin ta'adda da suka buga kai ga ƙasa sakamakon garkuwa da wani gungume da suka yi na cewa ba su sakin shi sai an ba su kuɗin fansa miliyan 50 na dalar Amurka? A kaɗan Idan an canza su, ba za su kasa kaiwa miliyan 30,000 na kuɗin sefa ba, abin da ka iya taimaka ma ƙungiyoyin 'yan ta'adda wajen samun mutane gami da kayan aiki. Ko kuma a'a, nan wajen ba ta faɗuwa kan uwar sarki da kura, saboda abin ya shahi mai gidan shi Assimi Goïta. Shin da waɗanne irin idanuwa Cani da shi da kumbaganin shi za su kalli 'yan uwa da amannan arzikin waɗanda jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka da suka kwanta hannun dama sakamakon wannan mummunan hari na ta'addanci? Waɗanda suka jikkata, mi an makomarsu? Saboda su dai sojojin haya na Wagner, abin da kowa ya sani ne, ko da ƙwarza ne aka yi musu, akwai kuɗi na musamman da za a biyan kowane daga cikinsu. Ballantana kuma a ce har uku daga cikinsu sun kwanta hannun dama. To ci gaba da matsar talaka bawan Allah za a yi, ana biɗan waranka warankan da aka ce ma mutane in an tattara za a sai ma jami'an tsaro FDS kinmu masu albarka kayan aiki, ko kuma a'a, sojojin haya na Wagner ne da Cani ya kawo domin biyan buƙatar kanshi za a yi ƙoƙarin a biya su diyya? Inda can da farko ya yi kwabai da Inates da Chinagodrar da kuma Bosso, ya ce ya aiwatar da juyin mulki. To shi yanzu gashi a daidai lokacin da ya tsunduma ƙasarmu cikin wannan mawuyacin halin gaba kura baya sayaki, shi takakka ma aka kawo mai babban birnin Yamai. To shi yanzu Cani mi ya kamace shi? Shin ci gaba da rungume hannuwa jami'an tsaro FDS da al'ummar da ke da ko cikin ƙasar mu ta Nijar za su ci gaba da yi suna kallon shi sai ya yi da lalata ɗan abin da ya mana saura? Shi fa Cani ba abin da ya dame shi, saboda akwai abin da ya kawo shi da shi da wanda ya turo shi. Marmakin a yi zancen neman hanyoyin da za a magance wannan al'amari, sai a shiga farfaganda ta banza. Kuma gashi ƙasar mu tana fuskantar matsaloli na tattalin arziki. Ina ne yanzu cikin gaugawa za a samun kuɗaɗen da za a sayo kayayyakin aikin da aka yi mana asarar su? Amma sai ana yi ma mutane ɓadda idan 'yan kallo, a bar zancen sam, kowa ya shiru ya kama bakin shi sun ɗunɗun ma ɗunɗun. An kashe mana jami'an tsaro FDS a ce a yi shiru, an an jikkata su a ce a yi shiru, in an kawo mana hari a ce a yi shiru, ƙarya ce, komi ba a yi ba. Da yawa fa daga cikin 'yan uwanmu da ke zaune cikin waɗannan ƙasashe da Cani kenan yana yi matsokane-tsokane, hannuwansu bisa gaba. Muna addu'a muna ƙarawa Allah ya zaunar da su lahiya, ya raba mu da dukkan masu jayo mana fitintunu a ciki da wajen wannan ƙasa tamu mai duban albarka. Kowa malamin kanshi ne, ya zamna ya yi nazari, ya yi ƙoƙarin ba kanshi amsa dangane da abubuwan da ke zuwa suna dawowa cikin ƙasar mu ta Nijar.